My Tangale brothers, good morning. Gombe nawa ne, Gombe naka ne, Gombe namu ne. Ina so mu yi tunani mai zurfi. Kun san dai an rarraba kawunanmu ba son ɗaya ba, ba son biyu ba, an daɗe ana cutar mu, an daɗe kuma ana yaudarar mu, an daɗe kuma ana mana ƙarya a wannan ƙasan tamu ta Gombe. Kun sani, na sani, ka sani, ke ma kin sani. Abin da ya sa na yi audio nan, na duba abin da aka ce national wane ne wane ne na APC, I mean na PDP, ya ba ɗan APC goyon baya. To ba abun mamaki ba, this is exactly abin da za mu yi a Gombe. Ina so ku gane, wayannan Fulanin fa akwai abin da suke yi. Meye suke yi? Suna mara ma junansu baya da kuɗi da wayo da iliminsu da wani bura uba. To bari ‘yan uwana, ni ina so in gwada muku yau, kada wani ya ce zai yi wawanci, a'a wannan Kirista ne ba zan zaɓe shi ba, ko kuma a'a wannan Musulmi ne ba zan zaɓe shi ba. A'a, mu aje wannan abin a gefe. Idan kai Musulmi ne Batangale, ɗan uwana, ka fito da Kristocinmu da Musulminmu za mu goya maka baya ka ci zaɓe. Idan kai Krista ne Batangale, ka fito da Musulminmu da Kristocinmu za mu baka goyon baya ka ci zaɓe. Idan mun fita, Musulmi Tangale ya fita, Krista Tangale ya fita, Bafulatani ya fita a tsakaninmu, akwai wani abin da suke yi, za su so su saye mu da kuɗi. To ga abin da za mu yi. Addinin Musulunci, Bible yana sane da shi. Addinin Christianity, Kur'ani tana sane da shi. Kada mu yaudari kanmu, kada mu bi yaudaran Fulani. Babban abin da nake so ku yi mu yi shine, idan Bafulatani ya fita shi kaɗai, yana ganin ya koro kan Tangalu guda uku, yana so ya raba vote ɗinsu, to ga abin da za ku yi. Exactly irin abin da wannan mutum na PDP ya yi, aka kar da PDP a Edo, shi za ku yi. Dalili, Batangale ya jagorci Tangalawa. Ka ji gaskiya. Idan Musulmi ne ya fi karɓuwa, duk sauran Tangalu da suke wasu jam'iyya, gaba ɗayanmu mu juya mu zaɓi wannan Musulmin wanda ya fi karɓuwa. Idan Kirista ne ya fi karɓuwa, dukkanmu da Musulminmu wayanda suke other jam'iyya, ‘yan Batangale ne da shi da jama'ansa, dukkan mu juye mu zaɓi wannan Kiristan. Ba za mu sake yadda mu yi wannan wawancin a zo a ce mu ɗauki kuri'a mu ba Bafulatani ya zo yana mana cin kashi ba. In ba ku tuna ba, ai kun san me ya faru da Tawarwada, Sanata Tawarwada. Kun san mutuwan Tawarwada. Kun san dai ba gaskiya a ciki. Ba mu son tone-tone, mun san me ya faru. Amma wallahi tallahi kowa ya buɗe idon shi tarwal. Mun san me ya faru a Jigawa, wani sanato Bahaushe, shi ma poison aka masa. Kun san dai in za mu gaya wa kanmu gaskiya, mun san abin da Tawarwada ya yi. Ya taimaki yaranmu dai. Ko ni da nake magana a nan yanzu, zan iya in ba da lissafi ɗaya, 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 kusan mutum biyu, uku, huɗu, biyar, wanda Tawarwada ya mara masu baya. Yau akwai wanda na sani Air Force ne, ɗan Balanga. Akwai wanda na sani, kai, suna da yawa wanda na san Tawarwada ya goyi bayansu. Akwai Navy, akwai 'yan sanda, wanda shi kasan dama shi Tawarwada, shi ma ɗan sanda ne da. Kamin ya zo ya bar ɗan sanda ya tafi makaranta, zai zama lawyer, kamin Allah ya zo ya fifita shi. To don Allah kada mu yadda mu yi wawanci.
A ce wani ɗan iskan Bafulatani wanda ya zo ya same mu a Gombe ya ce shi zai jagorce mu, wallahi kada mu yadda. Kada mu yadda, kada mu yadda, kada mu yadda. Wannan audio da nake yi, ku yi ƙoƙari duk inda ya kama ku tuttura ma sauran 'yan uwanmu, duk sauran kauyukanmu, su Cham, su Kaltungo, su Balanga, su ina, duk ku tuttura. Har da senators ɗinmu, wallahi tallahi kada mu sake kuskure. In ta kama ma, mu nemi yadda za mu yi mu haɗa kan sauran mutane, mu kafa gwamnati, mu tabbata cewa gwamna ma namu ne. In ma musulmi ne, ya zama ɗan Gombe. In ma Christian ne, ya zama ɗan Gombe. Amma ba wa'annan matsiyata mayaudara ba. Kamar yadda nake ganin Pantami yana wani kumfan baki, har da wani yana setting matasa abokanenmu, wasu na zuwa kauyuka kauyuka suna wai wani allura na ƙarya da wani ƙarya ne. Ya manta cewa lokacin da yake haɗa da shike ya saba ci da addini, ya manta lokacin da yake wa'azi har kuka yake yana mutane karya a layi. Ya manta lokacin da shi Pantami yana yawo wurare daban-daban yana haɗa faɗa tsakaninmu da musulmin Tangalu da Christian Tangalu. So nawa ne Pantami yana haɗa mana rikici a Gombe? Sai kuma yau mu bashi goyon baya ya zo ya ai yaudaran suna ya ƙare. Kada mu yi kuskure, kada mu yi kuskure. In man musulmi za mu zaɓa, mu ba da gaskiya kuma mu tabbata ɗan Gombe ne, tsarkakken ɗan Gombe namu, duk ɓacewanci ɗan Gombe namu ne. Idan ma Kirista ne za mu zaɓa, mu ba da gaskiya, mu ba da tabbaci cewa ɗan Gombe ne, tsarkakken ɗan Gombe ne, ba wani ɗan iska ba wai wanda 12 rana ya zo ya same mu a Gombe kuma yana so ya mulke mu duniyar Allah, Allah ya rufa mishi asiri ya samu kuɗi ba. Wannan ba za mu sake yadda ba, kuma kada mu taɓa yadda. Ubangiji Allah ya taimake mu. Don Allah mu yi sharing wannan, especially a kauyukanmu. Don Allah, don Allah, don Allah, mu yini lafiya. Na gode.